Daga wuta. Ma'ana duk wanda ya mutu yana musulmi kuma yana da imani, ko da misalin girman dinari ne, to Allah zai hitar da shi daga mi? Daga wuta. Kenan duk wanda an mai imanin musulmi ba zai dawama a cikin mi ba, a cikin wuta ba. Ko da ya yi sabon Allah, ya mutu yana sabon Allah, to wannan imanin nashi da an misalin gwargwadon girman dinari zai hitar da shi daga mi? Daga wuta. Amma wasu ya gidan yari, bayan ya gama gidan yari sannan a hitar. Nan misali na farko annabi sai fara mana da mi? Da dinari. Yaya girman dinari yake? Ba mu sani ba kila ko? To misali a ce kamar girman kwandala, ita kila mun santa. To wanda ya misali a cikin zuciyar shi akwai misalin imani ko da girman kwandala ne, to Allah zai hitar da shi daga wuta. Na ɗaya kenan. Na biyu sai annabi ce thumma man kana fi qalbihi wazn nisfi dinarin min iman. Sannan wanda ya kasance a cikin zuciyar shi akwai misali ma'auni na rabin dinari na imani a cikin zuciyar shi, Allah zai hitar da shi daga wuta. Kaga na biyu sai an ga ce mi nisfu dinar, rabin dinari. Da dinari da rabin dinari wahi girma? Dinari ya yi mi rabi girma. Kenan na farkon ya tsere mana mi na biyu a cikin mi? A cikin imani. Wannan dalili ne akan cewa masu imani wani ya yi ya tsere ma wani. Wannan hadithin Bukhari ya hitar da shi, haka ma Muslim ya hitar da shi a hadithin Abi Sa'idin radiyallahu anhu. A wata ruwaya annabi yake cewa yukhriju minan nar man qala la ilaha illa Allah wa kana fi qalbihi min alkhairi ma yazinu sha'iratan, thumma yukhriju minan nar man qala la ilaha illa Allah wa kana fi qalbihi min alkhairi ma yazinu burra, thumma yukhriju minan nar man qala la ilaha illa Allah wa kana fi qalbihi min alkhairi ma yazinu dharra. Annabi sallallahu.